Jama'a masu kallon mu, assalamu alaikum. Yau muna 2 ga watan Yulin shekara ta 2024, wanda ya zo daidai da 25 ga watan Zulƙida shekara ta 1445 bayan hijirar fiyayyen halitta manzo sallallahu alaihi wasallam daga garin Makka zuwa Madina. Sunana Yahya Mai Lafiya, ga takaitattun labaran duniya daga nan Dimokuraɗiyya TV. Hisba ta kama Al-Amin G Fresh. Hukumar Hisba ta jihar Kano ta ce ta kama fitaccen mai amfani da shafukan sada zumuntan nan da aka fi sani da G-Fresh. Babban daraktan hukumar, Malam Abba Sufi, ne ya tabbatarwa da manema labarai labarin kama matashin. Ya ce hukumar ta kama shi bayan jerin gargaɗin da ta yi masa sakamakon abubuwan da yake wallafawa a shafukansa na sada zumunta. Mun kama shi ne bayan tarin gargaɗi da nasiha da muka sha yi masa kan abubuwan da yake yaɗawa na baɗala da rashin kunya da yake wallafawa a shafukansa na sada zumunta, in ji Abba Sufi. Abba Sufi ya ce hukumar Hisba za ta gurfanar da matashin a gaban kotu a ranar Litinin. Alamin G-Fresh dai ya yi fice a shafukan sada zumunta, musamman TikTok, inda yake wallafa bidiyon da ba su dace ba, lamarin da ya sa hukumar Hisba ta ce ta yi masa gargaɗi da nasiha amma bai ɗauka ba. To duka-duka takaitattun labaran duniyar a nan suka kammala, sai ku tara zuwa safiya idan Allah ya kai mu domin sake jin mu ɗauke da wasu takaitattun labaran duniyar. Yahya Mai Lafiya, Dimokuraɗiyya TV.